Har dai Dutsen Ma mun wanke kafa mun je inda a can ne ɗakin da yake zama yake karatun yake. Muka je kuma yake fitowa a zauna da shi, kuma ya ci gaba da yin abin da yake yi na ɓatanci ga hadisan. To sai muka ga tun da shi ya fara jawo ƙalubalen kuma bai bari ba bayan an warware, bai an shi kuma ga yadda duk malamai suka yi mishi ba. To yana cikin haƙƙin da yake kan mu jan hankalin mahukunta su tilasta mashi ya zo a zauna da shi, saboda yana batar da al'umma. Su kansu a cikin sun akwai wanda suke zargi, suke tuhumar ma Alƙur'anin, salon yadda aka rubuta shi da tsarin da ke kai cikin mabiya aƙida Kala Katon wanda suke tare da shi. Ka je ka tambayi duk wanda ya bibiye shi ranar Lahadin nan, zaman da aka yi da mai martaba Sarkin Katsina, Allah ya kara mashi lafiya. Ai a zaman ya mai martaba ya gargaɗe shi, ya ja kunnen shi akan ya bar abin da yake yi. Ya san ya warware matsayar da mai martaba Sarkin Katsina ya dora shi akai da kuma wanda ya dora al'ummar musulmi akai. Manufan mu kawai ba shine damuwar mu ba, shine waɗanda suke ƙoƙarin yake ƙoƙarin jefawa cikin bata su gane gaskiya, su samu kariya daga fadawa cikin bata. To yanzu su da suka yarda da shi, ya za a yi su sallah bisa abin da yake kai? Ya za a yi su azumi? Ya za a yi su yi zakka? Ya za a yi su yi hajji a bisa abin da in sun yarda da awa ta cewa daidai yake? Sannan in sun yarda da awa shi daidai ce, me yasa ba za su koma Kala Katon ba su ma? Sunana Dr. Muhammad Usamatu Abbas, ni ne nake jagorancin kwamitin amintattu na ita Almuntada, wacce ita ce ta shirya abin, sannan kuma ina karantarwa a sashen nazarin addini da shari'a musulunci na Jami'ar Alƙalam da ke nan Katsina.
Sai katsan muka ji cewa kun kai karar ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan ƙasa da kuma jihar Katsina ƙara gaban gwamnatin jihar Katsina. Sai a ce menene abin da ya faru har ya sa kuka kai wancan ƙorafi, kuma me ƙorafin ku ya ƙunsa?
To ba ma gyara kayan anisa, manyan manyan malamai baya cikin manyan malamai, inda ba koyar da addini yake yi ba, yana dai cikin waɗanda ke da'awan malanta. Da ma gyara cikin kalmar da ka faɗi din. Makasudin kai ziyarar da muka yi saboda abin da yake faruwa na dambarwa ta da'awar da yake yi a wannan jihar tamu, musamman tun da dama a nan yake yin ta. Ya ta ƙoƙarin sokewa da bata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da ma batanci ga sahabban da suka rubuta wasu hadisan da kuma wasu daga cikin malaman musulunci da suka rubuce rubuce na littattafan hadisai, wanda duka al'ummar musulmi tun daga tarihin sa, tun daga sahabbai da bai wanda suka zo bayan su sun karɓi waɗannan hadisan, sun yi aiki da su matsayin su na koyarwar manzo Allah, wanda soyayya da su za a iya yin addini. Ya hito yana ta yi wa hadisan kwasa karma kace tare da faɗin abubuwan da duk bayyana su ga mutane. Sannan su kansu ayoyin Alƙur'anin yana karanta su, yana fassara su yadda ya ga dama don su dace da son zuciyar shi, dan yana son ya batanci ga hadisan. So ya kalubalanci al'ummar musulmi akan wasu hadisai da ya ware guda 10, biyar cikin Bukhari, biyar cikin Muslim, wanda wasu ma duka suna cikin kowane littafan duka. To muka kuma an shi kalubalen, muka warware shubuhar da yake so ya kawo cikin hadisan, muka bayyana cewa ba gaskiya ba ne abin da yake so ya fidda a cikin hadisan, hadisan ba su kunshe da waɗannan ma'anonin, kuma abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne ba. To muka kuma nema tare da wasu ƴan uwa masu da'awa nan wurin da wasu daga cikin manyan malamai ya zo a zauna da shi kamar yadda shi ya fara jeho kalubalen da ba. So har dai Dutsen Ma mun wanke kafa mun je inda a can ne ɗakin da yake zama yake karatun yake. Muka je kuma yake fitowa a zauna da shi, kuma ya ci gaba da yin abin da yake yi na ɓatanci ga hadisan. To sai muka ga tun da shi ya fara jawo kalubalen kuma bai bari ba bayan an warware, bai an shi kuma ga yadda duk malamai suka yi mishi ba. To yana cikin haƙƙin da yake kan mu jan hankalin mahukunta su tilasta mashi ya zo a zauna da shi, saboda yana batar da al'umma bayan batancin da yake ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma littattafai na musulunci wanda duk al'ummar musulmi ta karɓe su kuma tana aiki da su. Shine abin da muka je nema wajen gwamnatin jiha, a kira shi a zauna da shi tare da malamai dan warware zare da abawa game da abin da yake da'awa, a kuma ɗauki matakin da ya dace da shari'a bayan nan wurin.
Yanzu gwamnatin jihar Katsina ta amsa koken naku?
Eh, mun je kamar yadda ya bayyana, mun je mun kai wa sakataren gwamnatin jihar Katsina, kuma ya ansa da alkawalin dama kuma suna sun anshi wasu sakonnin ma masu kama da wannan, kuma suna kai za su ci gaba. Kuma ma bayan nan mun kai ma hukumar shari'a, ba na shari'a commission ta jihar Katsina, ita ma mun kai mata koken, lura da ita ke kula da irin waɗannan abubuwan a jiha. Mun kai koke domin malamai ke cikinta saboda ɗaukar matakan da suka dace. Za mu ma da kai koken mu a wasu wuraren nan gaba kaɗan banda waɗannan wuraren, wanda kuma muna da kyakkyawan zato da kyakkyawan fatan cewa lura da buƙatar son zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankalin al'umma, insha Allah gwamnati za ta ɗauki matakin da ya dace kuma za ta yi kowa adalci akan matsalar.
Wai sai mai sauraro ya ce, me yasa ku ƙungiyar Izala ki da wajen Katsina ku kaɗai ne kuka fi damuwa da wannan da'awa ta Malam Masussuka, ganin yadda ya ce shi ya fi kallon abin da yake cikin Kur'ani ko kuma yana ma yin tafsirin Kur'ani ne zuwa Kur'ani?
Fassara Alƙur'anin waye? Wata aya ta halatta ya fassara Alƙur'ani da Hausa tukun in wannan ne? Sannan abin da ya samu muka fi damuwa, saboda ba mu ne kaɗai muka fi damuwa ba.
Ba kwa so a fassara Kur'ani da Hausa?
A'a, ai ba haka na ce ne, tun da ka ci Alƙur'ani ya dogara da shi, wace aya ce Alƙur'ani ta halatta a fassara Alƙur'anin? Abinda na ce kenan, ba ta ne ba mu so a fassara ba, amma wace aya ce ta halatta ya fassara Alƙur'ani idan da Alƙur'ani kaɗai za a yi hujja?
To yana fassara ne ba daidai ba?
Mun yi ƙwarai kau, ai cikin ma abin da muka kalubalance shi akwai ayoyin da muke za mu kalubalance shi kansu idan an zo zama. Mu al'ummar musulmi mun yadda Alƙur'ani sako ne daga Allah, sannan Allah ya aiko manzon Allah dan yayi bayanin abin da Alƙur'anin ya kunsa, yana iya ƙari akan wani abin da saƙon Alƙur'anin ya kunsa, sannan Allah yana iya mishi wahayin wata doka sabuwa ma wadda ba ta cikin Alƙur'ani kwata-kwata. Akan wannan addinin musulunci ya zo gare mu, kuma akai muke fata Allah ya karɓi rayuwar mu. Dan haka kaga in mun damu da wannan, mun damu da wannan ne ba wai dan cewa mun ɗauka shubuhar da yake yaɗawa mu muna za mu iya faɗa cikin ta ba, a'a, sai dai haƙƙi ne Allah subhanahu wataala ya ɗora kan kowa na kare addini gwargwadon damar da Allah ya bashi. Duk wanda ya zo yana ƙoƙarin ruguza hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin ya ruguza musulunci ne duka baki ɗaya. Domin wanda duk ya ruguza hadisan manzon Allah, to wata ran zaka same shi kuma yana ƙoƙarin ruguza Alƙur'ani, kamar yadda su kansu a cikin sun akwai wanda suke zargi, suke tuhumar ma Alƙur'anin, salon yadda aka rubuta shi da tsarin da ke kai cikin mabiya aqida kalakatin wanda suke tare da shi. So don haka haƙƙi ne wannan, ba wai sai wanda yake cikin ƙungiyar Izala ba. Shine abin da yasa kaga mun yi tsaye muna ta ƙoƙarin kare wannan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Misali, Malam Masussuka dai kamar yadda ya faɗa, koyarwarsa bata saba dokar ƙasa ba, haka kuma yana magana koyarwa ce da ta daidai da addini, fahimtarsa ce. Har mabiya addinin Kiristanci sun ji sun yi na'am da cewa lallai yadda yake da'awa da wanzar da zaman lafiya, shi malami ne da ya kamata magoya baya su bi shi. Har ma kaji wasu suna faɗin inda a ce haka suka fahimci addini na musulunci, to babu shakka za su yadda su bi Malam Masussuka. Me yasa ku ba kwa son wannan da'awa tasa?
To ai yanzu su kiristocin da suka yarda da awashin sun ba kiristancin sun koma addinin da yake kai, na ɗaya kenan. Na biyu kuma yanzu dan kirista ya zo ya ce ya yarda abin da kake daidai ne, amma shi bai bari ya zo ya bi nakan ba, to me amfanin yadda da yake nan? Kaga ya fahimci cewa da kai da su duk kuna da makiya guda, su ne al'ummar musulmi baki ɗaya, musulunci kuke so guza baki ɗaya. Sannan kuma karantarwa ta tashi, abin da yasa ba wai shi ba shine matsalar mu ba. Abin da ke matsalar shine kowa ya sani dokar ƙasa ta ba mutum yanci yayi addini, amma bata ba shi yancin ya wulaƙanta hadisan manzon Allah ko ya zagi littattafan musulunci kamar yadda muke ji, ko ya dinga ɗaukar hadisan manzon Allah yana masu abin da fassarar da ya ga dama ba. Wannan dama shine ba mu ba ruwanmu da abin da yake kai. Ai akwai wanda ba bai addinin kwata-kwata.
To shi yana wulaƙanta littattafan ne?
Kwarai kau, ai duk wanda yake bibiye shi ya san yana zagi littattafan musulunci, Bukhari, Muslim da sauransu duka. Babu wani littafin musulunci da aka rubuta da yake iya kaiwa gare shi wanda bai zaga ba, kowa ya sani wannan. Bayyane yake, duk mai bibiya tai kuma.
Sai a ce haka ba yana nuni da cewa kun yi fatali da sulhu da Sarkin Katsina ya muku ba, cewa an yi sulhun zaman lafiya?
Ai sulhun da Sarkin Katsina ya yi, shi ya je ya warware shi ranar Lahadin nan. Ka je ka tambayi duk wanda ya bibiye shi ranar Lahadin nan, zaman da aka yi da mai martaba Sarkin Katsina, Allah ya kara mashi lafiya, da abin da ya nema na aje a zauna lafiya, kuma ya nemi ya bar abin da yake yi. Ai a zaman ya mai martaba ya gargaɗe shi, ya ja kunnen shi akan ya bar abin da yake yi. Ka je ka tambayi kowa, duk wanda ya bibiye shi a ranar Lahadin nan ya san ya warware matsayar da mai martaba Sarkin Katsina ya dora shi a kai da kuma wanda ya dora al'ummar musulmi a kai. Da haka kaga kenan ya saba abin da aka yi sulhu a kai. Shi yasa ma ai da ya saba sulhun, mu ba damu mu, ai ba wani ke faɗa da shi ba. Dama a sannan shi ya kai ƙara ya ce ana mai barazana, amma kowa ya san ba wani wanda ya mai barazana. Inda za a mai barazana ai da ba a kawo yanzu ba, amma shi ya kai ƙarar, kuma abin da aka yi matsaya na sulhu shi ya warware. Shi yasa yanzu sai muka sake kiran hukuma da ta ɗauki mataki. Mu matakin da muke so a ɗauka shine a tilasta mai ya zo a zauna da shi, ya gwada abubuwan da yake faɗi, ya kare abubuwan da yake faɗi gaban malamai wanda suka fahimci addini, a tabbatar da menene gaskiya, menene ba gaskiya ba. Shine kawai abin da muka nema a wurin gwamnati.
Amma me da ya warware sulhun da Sarkin Katsina ya muku?
Ya yi maganganun da ya saba yi na zagin hadisai da zagin littattafan musulunci, wanda mai martaban ya yi mai magana a kai a sadda aka zo aka zauna, da maganganun da yake na ɓatanci kansu. Wannan zaman ma da ya maimaita, wanda kuma mai martaba ya ja kunnen shi kuma ya ce ya je ya gyara, wanda duk wanda yake wurin ya san mai martaba ya gaya mashi haka kuma bai bari ba. So kaga kenan in an warware sulhu, mu ba mu warware sulhu ba, saboda ba abin da muka yi har yanzu, domin shi wannan gidan na sarauta gida ne wanda mu muna ji gidanmu ne. Manufan mu kawai ba shine damuwar mu ba, shine waɗanda suke ƙoƙarin yake ƙoƙarin jefawa cikin bata su gane gaskiya, su samu kariya daga fadawa cikin bata, wanda wannan haƙƙi ne da Allah ya dora wa al'ummar musulmi. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu.
Akan makalla, sai a ce ta yaya zai zama kamar halaka, ganin yadda mabiya ɗariƙar Ƙadiriya da Tijjaniya sun gamsu, sun yi samu haɗin kai da shi Malam Masussuka, har ma da Shi'a, cewa koyarwarsa fa babu wani aibu a ciki, ku kaɗai kuka iya hango aibu?
To yanzu su da suka yarda da shi, ya za a yi su sallah bisa abin da yake kai? Ya za a yi su azumi? Ya za a yi su yi zakka? Ya za a yi su yi hajji a bisa abin da in sun yarda da awa ta cewa daidai yake? Sannan in sun yarda da awa shi daidai ce, me yasa ba za su koma kala katan ba? Su ma sun dai haɗu tare da shi a matsayin ƙungiya bisa wata manufa da ta haɗa su, amma in gaskiya ne dukkan su su koma kala katan mana.
In sun koma Kala Kato kuma, to ya za a yi sallah wanda duk musulmi ya san cewa manzo Allah ne koyar da sallah a aikace da ake yin ta? Ya za a yi azumi? Ya za a yi zakka? Ya za a yi hajji? Duka madaka nan sun haɗu akan wata manufa da ta haɗa su shi da su, ko in ce ma mai masa adalci, su shi da wasu cikin su, dan aiko a ɗariƙa ba kowa ne ciki ba, a Kadiriya ma ba kowa ne ciki ya bi shi ba. Wanda suka haɗa kai da shi sun haɗa kai tare da shi, amma haɗin kai ne, ba wai maganar yadda da cewa abin da yake kai daidai ne ba. In kawai daidai ne, to duk su shelanta sun koma Kala Kato gobe mu ji mana.
AMC Hausa, hasken al'umma.